Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 25. Ko da suka shigo gidan, Zaliha na ƙoƙarin fita daga mota. Luko ya riƙo hannunta. Kyam ya riƙe ta, wani yarar suka ji, amma bai sake ta ba, sai ma harara da ya fanka mata. Kiciniya take son masa, ya mata riƙon maza. Mum suna fita, ya zama saura su biyu, ya lafta lok. Wancilar da hannun nata yi, ya ce, "Menene ma a wannan tsayar hannun naki kamar muciya?" Tsaki ta ja tare da faɗin, "Dalla malam, buɗe min mota na fita. Ban son wulaƙanci, ba za a kwana a gidan naka ba. Dole ne? Ko ana dole ne?" Take motar yayi, wanda ya sanadiyar da ya sa Zaliha ta fasa baki tare da kwandala kai a window. Kicin kicin tai da ido kamin ta ce, "Kan bala'i, na rantse da girman Allah, wallahi ba shi idan ba sai na rama ba. Ka ce me nake?" Daidai lokacin suka iso, don haka ya fice yana fito. Kallon part ɗinsu Zaliha ta tsaya yi, ba laifi, gaskiya ba ƙarya ya haɗu. Ko na su Minal sai dai ya nuna musu girma da tsada. Da tsadan kayan furnitures, amma saboda hali irin nata, taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Saboda wannan tsiyar gidan aka rabu da gidan iyayena." Shirogin yayi, ya ce, "Ai ke rayuwarki tsiya-tsiya ne, iyayenki ne kawai na arziki. Tsabar tsiya, sadakar ki aka bani, kuma na kawo ki matsiyacin gida, za ki ƙare a matsiyaciyar rayuwa. A cikinsa tare da matsiyacin mijinki." Ya faɗi hakan yana mai mata murmushi. Iya shaƙa kam ta shaƙa, kuka ta fara yi tare da faɗin, "Allah ya isa na, ni kan an cuce ni, wallahi da auren ka gara auren kolo." Sannan ta wuce bazar-bazar ta mangare shi. Ta faɗa wani ɗaki, ya ce, "Je ki, dama nan ne ɗakin ki." Leƙa ɗakin yayi, ya ganta ta kwanta akan gado tana kuka, ya ce, "My wife." Ɗagowa ta yi. Tana aiko masa da wani irin harara. Kiss ya yi blowing. Tare da cewa, "Kayanki na wardrobe, a yi kuka lafiya," sannan ya fashe da dariya. Tasowa ta yi kamar zakanya. Ya yi saurin rufe mata ƙofa, daidai zai fita side ɗin su, ya ga Minal tana shirin shigowa, hannunta riƙe da Zahir da Safwan. A baya kuwa ɓangaren su Minal. Su Minal suna shiga gida, suna laɓe suna kallon abin da su Zaliha ke yi. Dafi kai ya zuke ya ce, "Gosh, wai a ce ba za su taɓa shiri ba? Dole ne ma mu haɗe kansu." Miko mata hanyoyi ya ce, "Plan." Karɓa ta yi. Suka yi musabaha, ta ce, "Yes, plan." Dauta, dauta. Mum ke kwala wa Minal kira, tana faɗin, "Zo ki taya ni kunce kaya in baki tsarabarki." Za ta tafi, Yazid ya yi saurin rikota, kamun ya ce, "Mom za ta zo an jima, yanzu ina buƙatar matata." Lekowa ta yi ta sama ta ce, "Iye, mai mata manya. Ni dai kar ka riƙe ta da yawa, tafi awa ɗaya. Dan yunwa muke ji, kuma abincinta muke so." Zaro ido ya ce, "Mom, ba fa haka nake nufi ba, magana za mu yi fa. Sai in ɗan ji ɗuminta." Dariya mom ta yi ta ce, "Za ma ka yi bayani ne, ni dai na faɗa maka." Sannan ta koma tana jinjina halin rashin kunya irin na Yazid, don a tunaninta wani abu za a yi. Yazid ko Minal ya ja zuwa kicin, wanda duk kunya ya rufe ta saboda ganin da mum ke mata. Fuskan yara ya mata, ya ce, "Baby, ki yi mana pancakes. Shi nake son ci, please." Gyaɗa kai ta yi, ta fara haɗo abubuwan sai murmushin jin kunya take. Yazid ko da ya hau kan island ya zauna tare da ɗauko wayarsa yana ɗaukan ta hoto. Tana aikinta sai dai duk fuskanta bai fito ba. Ajiyan zuciya ya sauke, yawun shi na tsinkewa. Ya ce, "Ni kam a taimaka, a fara ban nawa. Zan fara cin nawa." Zuba mai ta yi ta bashi za ta koma, ta ci gaba da suya. Ya riƙo hannun da cikin shagwaba ya ce, "Ni ki bani a baki." Hannu ta sa ta taɓa goshinsa da wuyansa, ba zafi. Ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Na ɗauka baka da lafiya ne, na kana abu kamar baby." Ya ce, "Ai ni bebinki ne." Kashe gas cooker ta yi. Ta dawo ta zauna gefensa bayan ta ɗauko juice da honey da lemon. Ta ce, "Wanne kake so, honey ko lemon?" Ya ce, "Lemon ɗin dai, saboda tsami-tsami." Haka ta yi ta bashi suna ci, suna haɗa plan ɗin yadda za su haɗa kan Zaliha da Lukman, da kuma yadda za su gudanar da bikin Abubakar don sun gano tarkonsu. Bayan sun gama ci cikin raha da ƙaunar juna, Yazid ya ce, "Sai kullum ki yi min irinsa har iya tsawon rayuwarmu, kuma duk ranar da ban ci shi ba, to ko me na ci sai dai in ci shi don yunwa. Girkin ki na daban ne gaskiya masoyiya." Hugging ɗin shi ta yi, ta ce, "Insha Allahu kullum zan maka girki. Kuma duk ranar da ban maka abinci ba da hannuna, to dafa wannan abincin aikin banza ne." Ƙara shi aikin ta yi, Yazid ya taya ta jerewa a dining table. Kowa sai santi yake. Sahir ɗan taurin kai, tasowa ya riƙe hannun Yazid, ya ce, "Daddy, I'm sorry, I called you a bad daddy. You are the best daddy because you married The best auntie who can cook the best pancakes. Shafa kan shi Yazid yayi, ya ce, "It's okay, my boy." Wajen Minal ya je, ya ce, "Auntie, will you be my friend? Auntie, shin zaki zama ƙawata?" Daga kai ta yi, tana murmushi ta ce, "Yes." Peck mata a kumatu, sannan ya hau cinyanta ya zauna, bayan ya janyo abincinsa gabanta. Ya ce ita za ta bashi. Yazid ya ce, "My boy, ka girma fa, kar ka balla min auntie." Safwan ne ya taso ya zo wajen Yazid yana turo baki ya ce, "Am I not your boy? Ni ba yaronka ba ne?" Yazid ya ce, "Yes, you are my dearest son." Eh, kai ɗana ne da nake da kusanci da shi. Gwaliyo Sahir ya masa, kallon Minal Safwan ɗin yayi. Ta ce masa, "Kar ka damu, kai aminina ne ba ma abokina ba." Ɗan turo fuska Sahir yayi da ke kan cinyarta, ya ce, "Sorry Sahir, kar ka yi kuka, kai ma aminina ne." Bayan sun gama cin abincin ne, Minal ta ce wa Yazid tana son ta je gidan Zaliha. Ya ce to, ta je, no problem. Fita ta Yazid ya ce ta tsaya ya kai ta. Ta ce babu damuwa, da kafa za ta je saboda exercise. Riko hannunsu ta yi tiryan tiryan suna tafi suna hira. Kankace mai sun saba, idan ka gansu za ka ɗauka ita ta haife su, abin gwanin ban sha'awa. Duk da ko cewa Sahir ya nuna rashin ƙauna a gare ta da farko, bata nuna mai wariya ba, kuma aiko ba komai ya nemi yafiya, sannan yaro ne, shekarunsa 7 ne kawai. A bakin ƙofa suka haɗu da Lukman, suka gaisa, yake tambayar ta ko Yazid yana nan, ta ce yana nan. Ya ce to, ta yi masa alfarma ta lallaba masa ƙawarta. A tsorace ta ce, "Me ya same ta?" "Saɓani muka samu kamun ya wuce." Su Safwan suka bi shi da kallon rashin fahimta. Sahir ya ce, "Safwan, ka san menene saɓani?" Girgiza kai ya ce, "Kai da ka jilme ni ma baka canci ba, balle ni." Minal ne ta ce, "Shh, ba kyau sa ido kun ji?" Chocolate ta ɗauko a jakanta ta ba su, sannan ta kunna musu TV. Already an haɗa. Ta ce su yi kallo, za ta je wajen matar Uncle Lukman. Zaro ido Sahir yayi ya ce, "Dama anti baka matar Uncle Lukman ne?" Minal ta ce, "Anti baka kuma? Ka daina faɗin haka kaji? Ai da baki da fari duk Allah ne ya yi mu, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoronsa." Ya ce, "Insha Allah ba zan ƙara faɗa ba, amma gaskiya bakinta da yawa ne, tsoro take bani." Dariya Minal dai ta ce, "Kar ka damu, za ta baku sweet. Kai ma Safwan, ka ji mai nace ko?" Ya ce, "Dama ni ba na faɗa. Kuma ƙawata ce tun a hospital da na ranta." Shiga ɗakin Minal ta yi, ta same ta tana kuka, ta ce, "Kai Zali, me haka? Kuka sai ka ce yarinya? Idan ma auren ne ba kya so kin kai ni ne? Ni fa a shashanci na, ko mijin ban sani ba ma. Duk da ban yi nadaman yanda na aure sa ba, amma ai san da na wahalu, tukuna na ji daɗi, ba gashi yanzu ya wuce ba? Kar ki damu, bari in baki sirrin da zaki sato zuciyan shi da wuri. Ki tabbatar kuna samun body contact. Ko da kuwa kuna faɗa ne, hakan ne zai sa ya saba da jikinki, yanda duk daren da bai ji ɗuminki ba, zai ji kamar bashi da lafiya ne. Daga nan za ku saba. Za ku saba da juna, with time har ku fara lobayya." Zaliha ta ce, "Ni rabu da ni, waɗannan shirmen. Sai takardar Nobel, fim ɗin Indiya." Minal ta ce, "Yoke da ke karanta takardun Hausar kenan. Bari ki ji in shaida miki. Ni shaida ce akan wannan, ina miki magana ne with experience." Hararar wasa Zaliha ta mata ta ce, "Shegiya ƙawata, ni fa ban son ƙaryan turanci." Minal ta ce, "Dalla tafi can, yanzu kin isa ki nuna min turanci?" Zaliha ta ce, "Allah ya baki. Allah ya baki, zan yi tunani akan shawararki." Minal ta ce, "Ke kika jiyo, kin san ma dai ba rabuwa za ku yi ba, don haka gara ki fara action da wuri. Ko ɗuminsa ne ki ɗan dinga ji." Dariya suka fashe da shi, Zaliha ta ce, "Kai, shegiya ƙawata, ke fa 'yar botan uba ce. Da dugum kike, ba abin da kika sani, ko ɗan shekara 10 ya fi ki sanin harkan nan. Yaushe kika zama 'yar hannu ne?" Duka Minal ta daka mata, ta ce, "Ban san ashir, ke matsala ta da ke kenan." Zahal ta ce, "Kin ga, ni mu je mu yi, ya ma sunan wannan abin, abin matan manya?" Minal ta ce, "Mene?" Zaliha ta ce, "Bude ido da turanci." Dariya Minal ta yi, ta ce, "Tourism?" Zaliha ta ce, "Shi nake nufi. Daga nan mu dafo abinci." Fita suka yi suna duba ko ina suna yaba gidan. Kyan gidan ya musu, suka duba kicin akwai kayan abinci kamar na sati. Taliya suka ɗaura sannan suka wuce falo. Minal ta ce, "Ƙawas, canzo kaya mai foto ran da kika tare a gidanki ko ba haka ba?" Dariya Zaliha ta yi kamun ta wuce za ta shiga ɗaki. Minal ta ce, "Tsafta na ƙara danƙon abin. Kin gane ai." Zaliha ta yi murmushi ta shige, ta san love Minal take son cewa, amma saboda su Sahir na wajen yasa ta fake. Bayan ta shirya cikin riga da wando, hotuna suka sha abinsu sun yi kyau sosai domin Minal ma rolling gele ta yi.
Bayan sun gama hotunansu, su Sahir ma suka ce a watsa musu. Haka ko aka yi, suka dinga selfie masu kyau tunda yanzu ba zai yiwu su ɗauki hoto ba, dama Sahir ne ke ɗaukan su. Abincinsu suka ɗebo har da su Sahir. Suka lafci jalof ɗin taliyarsu da suka dafa. Safuwan ne ya zauna a cinye Minal tare da rungume ta ya ce, "Anti, kakki labu da ni don Allah, ina can ki." Buloda, kai ma kana can ta ko? Daga kai Sahir yayi. Murmushi Minal ta yi, ta ce, "Ni ma ina son ku kuma ba zan rabu da ku ba, kun ji yaran albarka?" Safwan ya ce, "Anti Minal, ni a ɗakin ki zan kwana." Safwan ya ce, "Broda, ka manta Daddy ya ce mu dinga ce mata mommy?" Zaro ido Sahir yayi, ya ce, "Haka ne fa, na manta ne." Hira suka ci gaba da yi abinsu, kamin bayan sun yi sallar magariba suka koma gida. Tambayar su Minal ta yi ko suna da homework, suka ce ai sun yi hutu yanzu. Alkur'ani ta ɗauko ta zaunar da su ta ce su karanta mata har izuwa inda suke, sai ta ƙara musu. Safwan ne ya kalli Sahir ya ce, "Yayi Sahir, wannan ɗin dictionary ne?" Yana nufin dictionary. Hararan sai ya ce, "Dictionary ake cewa." Nazari ya fara yi saboda tambayar ɗan uwan nasa. Kamin ya ce, "Ni ma ban sani ba." Sannan ya kalli Minal ya ce, "Mommy, ai mu ba ma karanta dictionary a makaranta." Kallon mamaki Minal ke bin su da shi, wato suna nufin ba su ma san Alkur'ani ba. Shafa kan Sahir ɗin ta yi da murmushi ta ce, "Wannan ba dictionary ba ne, wannan littafin addinin Musulunci ne. Kaf duniya babu littafi mai tsarki da muhimmanci irinsa, kuma yana da amfani ga rayuwarmu baki ɗaya. Da ba don shi ba, da abubuwa sun taɓarɓare mana, shi yake nusar da mu abin da ya dace mu yi." Kallon gorilla suka yi mata da alamun suna shanye information ɗinta ne. Safwan wato ƙaramin ya ce, "Mommy, kina so ki ce mun shi kamar guide ne?" Ta ce, "Good boy, you are smart, shi ɗin guide ne. Ka gane, guide ne." Jinjina kai yayi, ya ce, "Aiko mommy, idan haka ne, daga yau kullum sai na kayanta shi. Kuma na yi alkawarin zan yi aiki da shi daidai gwargwado." Sahir ya ce, "Ni ma haka na miki alkawari, mommy." Daɗi Minal ta ji sosai ganin yadda yaran ke son karatun addini, kuma ita ma ta yi alkawarin za ta yi daidai gwargwadonta wajen koyar da su. Shaking hannunsu ta yi, ta ce, "To za mu fara haddacewa yanzu, zan ga wanda zai riga haddacewa duka. Kuma ba da burin da ya wuce idan kun haddace in koya muku fassararsa, sannan za mu dinga yin sauran littattafai biyu a sati. Saura kwana 5 ɗin kuma na Alkur'ani ne." Daɗi suka ji, Safwan ya yi saurin rarumar Alkur'ani ya buɗe. Haɗe fiska ya yi yayin da Minal ta karɓa ta ce, "Safwan my boy, yara ba sa taɓa Alkur'ani izu 60, kaji?" Ya ce, "Mommy, menene izu 60?" Ta ce, "Zan faɗa muku. Yana Alkur'ani yake, amma dai izu 60 shine complete Quran. Oya, ku gyara zaman ku mu fara." Nan fa Minal ta fara musu daga suratul Fatiha, amma abin da ya bata mamaki shine har sun haddace bismillah da aya uku. Idan ta har cikowa yayi da hawaye na tausayin yadda rayuwarsu ya kusa taɓarɓarewa saboda ba a nuna musu addini ba, duk da ko suna da kai mai kyau. Lallai tabbas akwai abin da Allah yake nufi da ya haɗa su, fatanta dai Allah ya sa alkhairi ne. Sahir ne ya ce, "To mommy, me yasa ake rubuta Alkur'ani ba da English alphabet ba?" Ta ce, "Saboda ba da English aka sauke shi ba, an sauke shi ne da Larabci." Safwan ya ce, "Arabic kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Amma ni ban iya Arabic alphabet ba. Lokacin da na ce wa Daddy ya koya mana, sanda muka je London, ya ce bayi da amfani a gare mu kuma bayi da lokaci, mu je wajen uwarmu ta koya mana. Kuma da muka je muka samu mommy muka ce ta koya mana, sai ta ce bata iya ba." Jikin Minal ne yayi sanyi, ta ji ta tausaya musu. Duk da bata san labarin su ba, amma ta san sun shiga garari daga jin yanayin labarin nasu. Gunjin kuka ta ji ne da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Ganin su ta yi rungume da juna suna kuka. Safwan ne ya ce, "Wallahi daddyn mu baya son mu. Ya tsane mu, kuma momin mu ma ta tafi ta bar mu." Rungume su Minal ta yi tare da ba su haƙuri. Sannan ta ce kar su damu, ai su ma iyayensu ne. Ita da Zakiya momin su ne, Yazid kuma daddyn su ne. Sallah ta koya musu, sannan ta faɗa musu with time za su koyi komai da ake yi a cikin sallah. Ƙarfe 9 ta yi musu wanka, tana shirin shafa musu mai, Yazid ya shigo. Fiskar shagwaba ya mata, ya ce mata, "Kin bar ni ni ɗaya? Yaran nan sun ƙwace min ki." Dariya ta yi ta ce, "Haba Daddy, karatu fa muke yi. Yarana, ku tabbata kun mai da hankali, kun ji? Mommy, ki zo mu je ɗaki." Ta ce, "Daddy, to ka shirya Sahir, saboda mu tafi da wuri, tunda shi na shafa shi." Cuku-cuku Yazid ya dinga yi da kaya. Har Minal ta gama shirya Safwan, sai dariya suke yi masa. Safwan ya ce, "Daddy, kana so in yi maka karatun da mommy ta koya min?" Ya ce, "Eh, kaman mu ji." Karanta mai yayi, ya ce, "Good, good, very good. That's my Sahir and Safwan. Ku kwanta ku yi bacci."
Safwan ne ya riƙe hannun Minal tare da mata puppy eyes, ya ce, "Mommy, da ke zan kwana." Yazid ne ya lallaba su tare da musu alkawarin kamun su tashi daga bacci Minal za ta zo, kamun suka haƙura. Ko da suka koma ɗaki suka rufe ƙofa, Yazid ya yi hugging Minal tare da faɗin, "I miss you, baby." Murmushi ta yi ta ce, "Me too."
Zaunar da ita yi a bakin gadon, sannan ya mata godiya akan yadda ta rage amanar su Sahir. Murmushi ya mata ya ce, "Sweetheart, rufe idonki, zan baki surprise." Rufe idon ta yi, can ya ce, "Open your eyes." Tana buɗewa ya miƙa mata phone. Karɓa ta yi ta duba, ta ga na JAMB ne. Da na WAEC da na NECO. Tsalle ta daka ta rungume shi tare da faɗin, "Alhamdulillah, zan koma makaranta." Daɗi ya ji a ransa, ya ja kumatunta ya ce, "Baby girl, da na san koma makaranta zai saki wannan farin ciki. Da na mayar da ke tun a ranar da na auro ki." Karatunsu suka yi bayan sun cike form, sannan suka kwanta. Yazid na faɗa mata zai tafi wani mission. Ya so a ce da ita zai shi, amma ba zai yiwu ba saboda ranar da zai tafi ranar za su fara WAEC. Shagwaɓa ta dinga yi masa har suka yi bacci. Da sassafe ta je ta tashi su Safwan. Suka yi sallah sannan suka koma bacci. Dawowa ta yi ta kwanta a round 7, ta ɗaura breakfast tare da haɗa mana 'yan hospital. By 10 kowa ya gama shiri, an ci breakfast. Sannan suka haɗu a falo domin tafiya hospital. Su Mashkur kuwa sai santin abincin suke. Yazid ne ya nufo ƙofa ya juyo ya tabbatar kowa baya kallon shi, sai ya kashe mata ido tare da blowing kiss. Abin da bai sani ba shine kowa yana fakonsa, don haka aka fashe masa da dariya. Ya ɗaga kai ya fice yana mai danne dariyarsa. Hospital ɗin da su Aish suke nan suka fara zuwa, nan ma likitan ya ce ba za a iya moving ɗinta ba sai dai nan da wani lokaci. Yazid ya ce, "Kar ka damu, wannan da kake gani ya ƙware a fannin, shi yasa na kawo shi. Shi yasa na kirawo shi ya zo har ƙasan nan so he can take care of her condition." Doctor ya ce, "Mr. Yazid, are you trying to say mu ba za mu iya aikin mu ba ne?" Yazid ya ce, "Ba haka nake nufi ba. Ina so ne dai a yi moving ɗinta hospital da take akwai komai and tight security." Doctor ya ce, "Okay, I will try my best domin ku yi moving ɗinta, amma yanzu kam." Mashkur ne ya ce, "Can I check her, please?" Doctor ya ce, "That's against the rule, tunda ba a hospital ɗin nan kake aiki ba, sannan permission da aka baka is only restricted to, ma'ana iyakarsa to first class multi-specialist. Idan ba under emergency ba, wato buƙatar gaggawa." Yana gama faɗin haka ya yi wucewarsa tare da shigewa ofis ɗinsa, dama daga ɗakin da Aish ke kwance ya fito. Keɓewa gefe Yazid da Mashkur suka yi, don yau ba a fito da luku gai ba, a cewar Yazid ya zauna ya angwance. Kuskus suka fara yi, Mashkur ya ce, "Ni fa ban yarda da likitan nan ba. Idan ba haka ba, ya za a iya ce ba za a iya moving koma patient ba zuwa wani hospital, alhalin shi is out of danger? Wanda in akwai risk ma shine idan za a fitar ta waje, kuma shi ma za a iya." Yazid ya ce, "Ni dama can bai kwanta min a rai ba, so ba abin da za mu yi. Mu ɗauki abinmu kawai mu miyar gida. Sai ka kula da sauran, sai a bar su a hospital ɗin can ko? Kaga za a rage wa mai Zakiya ma wahala." Mashkur ya ce, "Haka za mu yi." Nan suka sanar wa mom, ta ce hakan ma ya yi, don kallon da likitan ke mata bai kwanta mata ba. Domin kallon banza yake mata na 'yan iska. Domin kallon da yake mata, babu alamun aure yake santa da shi. Ran Yazid ne ya yi mugun ɓaci, da ƙyar suka lallaɓa shi ya huce. Ko da suka faɗa wa dakta ɗin, taɓurewa yi, ai shi sam ba za a fitar da ita daga nan ba. Yazid ne ya ci kwalarsa tare da yarfa mai tafi, sanda bakin shi ya fashe shi. Ya ce, "Na baka 30 minutes, ka shirya komai domin mayar da ita gida. Za mu yi arranging komai, ka ji ko?" Da sauri ya ɗaga kai, Yazid ya ce, "Maza maza, go to work." Kafin minti 30, an shirya komai, sannan aka haɗa su da nurse. Yazid ya ce baya so. Za su iya kula da ita, sannan za su ɗauko nurse daga asibitin da suke zuwa. Wato first class, kuma kabilar China ce ma. Aiko haka aka yi bayan an mayar da ita gida tare da nurse ɗinta. Aka ce Mum da Minal su zauna a gida, ujilin ujilin yayi yawa. Minal ce ta lallaɓo da Zakiya, ta ce ta zo, ta shirya ta zo ta zauna, ta shirya musu abinci. Ba musu Zakiya ta aminta, ta zauna ta zo, ta fara cin abincin. Ko da ta fara cin abincin, kawai sai ta fashe da kuka. A tsorace Minal da yaranta suka yokanta suna tambayanta lafiya. Ta ce, "Tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba, sai dai abin takaici, no, ni ko abincin ban iya dafawa ba, amma yarinya kamar ki gashi ta iya, sai yanzu nake nadamar rayuwar da na yi a baya. Daɗi na da na yi nadama tun lokaci bai ƙure min ba. Ya ki ‘yar uwata Amina, shin zaki koya min rayuwar zaman aure?" Daga kai Minal ta yi, Zake ta kuma cewa, "Shin zaki koya min addini na?"
Minal ta ce, "Da izinin Allah." Saukowa ƙasa ta yi, ta riƙe ƙafafun Minal tana faɗin, "Na roƙe ki da Allah da ki yafe min duk cin mutuncin da na yi miki." Ɗago ta Minal ta yi da sauri tana faɗin, "Babu abin da kika min wanda na ji haushi ma, na yafe miki tun da daɗewa. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Daga nan suka rungumi juna cikin farin ciki. Mom da ke sama tana kallon su ta share guntun ƙwallarta. Yayin da Sahir suka fara tsalle da waƙa suna faɗin, "Mommy da Mommy sun shirya sun zama ƙawaye, Mommy da Mommy sun shirya sun zama ƙawaye." Dariya su Minal suka yi kamun Zake ta share ƙwallonta. Ta ci gaba da cin abincinta, ta ce, "To yanzu kamun komai ya kankama mu fara karatu. Me za ki faɗa min wanda idan na riƙe ba zan taɓe ba?" Murmushi Minal ta yi, ta ce, "Idan aka ce Allah ya hana kaza, ko Annabi ya hana, to kar ki yi domin daɗinsa. Za ki iya mutuwa kina aikata shi. Akwai situation idan kamar an saka ki, aka ce ki ko a kashe ki, ko idan faɗa aka ce ki yi, sai ki faɗa, amma niyyarki ta kasance a tsarkake. Idan kuwa aikatawa aka sa ki yi, misali kisa, to kar ki yi, gara a kashe ki, saboda ta iya yiwuwa wanda aka sa ki kashe ɗin rayuwarsa ta fi taki amfani ma al'umma. To kin ga gara ki mutu da ya mutu, kin ga kenan kamar kin ceci ran shi ne. Kuma kin yi shahada insha Allah tun da kashe ki aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ceci ran mumini kamar duniya ya ceta. Sannan duk wanda ya kashe mumini to kamar ya kashe duniya ne baki ɗayanta." Ajiyan zuciya Zakiya ta yi, ta ce, "Amma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ko zan yi riko da wannan shawaran taki." Su Sahir su ma suka ce, "Mu ma za mu yi." Rungume su Minal ta yi, ta ce, "Allah ya muku albarka." Zakiya ma rungume su ta yi baki ɗaya har da Minal. Ƙaran fashewan gilas ya sa su tsorata, suka kalli inda suka jiyo sautin. A ɓangaren su Yazid kuwa, su Yazid suna zuwa hospital, ward suka wuce. Gaishe da Ummi suka shiga yi, suka samu Dr. Muhammad ma yana ciki. Gaisawa suka yi, sannan suka wuce room ɗin da aka ajiye Jennifer. Ta yi baki duk da ko ba wani dama hasken arziki gare ta ba. Duk duba su heartbeat ɗinta ya yi, ya ga is normal, sannan some part of her brain ɗin ma ya fara functioning. She can hear and understand, but she cannot react. Don haka, ya ja hannun Yazid suka fice. Ya ce, "Dude, gaskiya addu'anku is very strong. Ka duba ka ga Ummi ta tashi, and there is a chance zan iya tayar da Jennifer ɗin ma. All I need is mu faɗa mata wani abu da zai yi shocking ɗinta back to reality. Tun da dama, shock ne yasa ta shiga coma." Yazid ya ce, "Ai da na san shine zai farkar da ita, da na yi tun da daɗewa." Mashkur ya ce, "It may work. Maybe na ce, ba guarantee na ce ma ba." Suna shiga ɗakin, Yazid ya kakkausa murya tare da cewa, "Lukman, ku yi ta dukanta har sai ta faɗa min wanda ya sa ta zuba man poison." Dukan abubuwa suka fara yi kamar dai ana jibgar mutum. Can Yazid ya ce, "Sabin diga ka harbe min ita," yayin da yake kallon Mashkur, wanda shi kuma ke masa thumbs up alamun tana reacting. Belt Yazid ya ciro ya da karkare lafta wa ɗayan empty gadon da ke ɗakin. Ji kake tawo kamar ƙaran bindiga, a take ta miƙe tana shiro-shire, daga nan ta fara tana faɗin, "Ka yi haƙuri sir, kar ka kashe ni, I promise, na manta. Ka tausaya kar ka kashe ni." Har ta haɗa gumi saboda tsoron mutuwa. Mashkur ya ce, "Calm down, kin ji?" Wani ƙararrawa ya danna, before one minute sai ga nurse ta shigo. Ya ce ta samo masa ruwa, da sauri ta matso. Ta kawo ta bata tana mamakin yadda Jennifer ta tashi. Domin a nasu analysis da suka yi, sai nan da 3 months za ta farka. Lallai Mashkur ya san aikinsa.
Allah ya gani, tun ranar da ta fara ganin shi ta ji ya kwanta mata a ranta, amma yanzu kam son shi take yi. Bayan Jennifer ta nutsu, suka zauna gefenta. Take ta fara tsurewa, kwantar mata da hankali Yazid yayi, ya nuna mata cewa babu abin da zai mata. Tambayan duniyan nan sun yi mata, wa ya sa ta, amma ta kasa tunawa. A take Mashkur ya sa aka yi ɗakin duba ƙwaƙwalwa da ita. Ko da ya duba, yes, ta sami memory loss, amma kuma babu abin da ya samu ƙwaƙwalwanta da zai sa ko da zai yi causing memory loss ɗin da ta shiga. Wannan abu shi ya ɗaure masa kai. Abin da bai sani ba kuwa shine tsafin da aka yi mata shi hana ta tunawa. Kuma ba za ta taɓa tunawan ba ne, ko da kuwa za ta ga wanda ya sa ta aikin ne. Haka Yazid yana ji yana gani ya haƙura, ya bar ta. Dan shi tausayi ta fara bashi, ga guilty feelings da ke damun shi, don a ganin shi saboda dukanta da yi ne ya sa ta rasa some part of memory ɗinta. Duk da cewa ta yi ƙoƙarin ta kashe su ne, still bai ji daɗi ba. Haka suka kama hanyar gida, jiki a sanyaye.
To masu sauraro,
Kun ga dai yau na dage, na ƙara daddagewa, na ƙara muku lokaci. Domin ƙara ƙarfafa min gwiwa kuwa don in ci gaba da kawo muku shi da yawa sosai ko ma ya ɗan fi hakan zuwa gaba, ina so ku yi commenting sosai fiye da kullum a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Hakan zai ƙara tabbatar min da cewa lalle kun ji daɗin ƙara muku lokacin da na yi. Domin kuwa shi comment ɗin nan da kuke yi a kowane lokaci yana ƙara ƙarfafawa mai karatu ne cewa yana tare da masu sauraron shi. Sannan kuma hakan yana nuna cewa suna jin daɗin labarin da ake karanta musu. Da fatan waɗanda ba ku taɓa yin commenting ba a ƙarƙashin wannan bidiyon kuma zan ga comment naku. Daga nan ne ma zan samu damar yi muku marhaban da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Na gode, sai mu tara a gobe za mu tsara daga inda muka tsaya. Insha Allah.